Akwai yiwuwar a rage ministoci a cikin jerin sunayen ministocin da aka aika da su Majalisar Dattawa ta Najeriya. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a cikin tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda majiyar mu ta ARA Digital ta samo mana labari, tantancewa baya nufin Majalisar Dattawa za ta amince da dukkan jerin sunayen ministoci 48 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aiki da su gaban Majalisar Dattawa, lura da irin halin da ƙasar take ciki na matsi da tattalin arzikin ƙasa. Sanata Rufa'i Sani Hanga ne ya ja hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan yawan ministocin da ya bayar 48, inda ya ce sun yi yawa lura da yanayin da ƙasar take ciki na matsi da tattalin arziki da kuma irin maƙudan kuɗaɗen da za a rinka kashewa a kansu. Wannan ya ce ra'ayinsa ne. A ƙa'ida sunayen ministoci 36 kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce, amma ministoci 48 sun yi yawa lura da halin da ƙasar nan take ciki. Sanata Hangan ya ƙara da cewa naɗa ministoci 48 na nufin ɗaukar nauyinsu da na hadimansu da ma ɗaukar dukkanin ɗawainiyarsu na motoci da kayan aiki. Hakan almubazzaranci ne idan aka yi la'akari da halin da ƙasar nan take ciki. Ya ce saboda haka idan sun zo amincewa da jerin sunayen ministocin ranar Litinin, za su yi waɗannan tambayoyi na irin maƙudan kuɗaɗen da za a kashe a kansu. Idan majalisa ta amince shi kenan, ko kuma akasin haka. A kan batun canja Maryam Shetty kuma da Mariya Bunkure a jerin sunayen ministoci daga Kano da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya ce ba ita kawai aka canja ba, an canja wasu kafin a sanar a zauren majalisar. Sau biyu aka yi canji a zauren majalisa na farko kafin a sanar a zauren majalisa na biyu bayan an sanar, kai har ma bayan sun buga sunan Maryam Shetty a jadawalin ayyukansu na wannan rana, in ji Hanga. Ya kuma ƙara da cewa hakan bai dace ba, kamata ya yi kar ma a kawo sunayen majalisar sai bayan an cire duk wanda ake so a cire, amma yin hakan bai dace ba kuma ya saɓa wa tsarin majalisar, in ji shi Sanata Hanga. Sanata Hangan ya ƙara da cewa bai dace ba a sauya sunan 'yar talaka da sunan wadda take da uwa a gindin murhu. Honorable Muktar Dahiru Gora, shugaban ƙungiyar ceto APC a yankin Arewa maso yamma, ya nuna rashin jin daɗin sa na yadda aka canza sunan Maryam Shetty da Mariya Bunkure idan hakan bai dace ba, domin zai sanyaya wa matasa gwiwa na bayar da gudunmuwarsu a siyasance. A biyo ma cikin tashar mata ARA Digital domin jin wasu labaran sababbi da dumi su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.